Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a halin yanzu za ku ji yadda dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suka fatattaki 'yan ta'adda 'yan Fulani, wanda a yanzu haka ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan labari mai daɗi domin ka ji irin gagarumar nasarar da dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suka samu a kan 'yan ta'adda. Kamar yadda za mu kawo muku cikakkun rahotannin a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a halin yanzu ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro a yanzu haka in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji yadda ta kaya tsakanin dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma 'yan ta'adda, wanda a yanzu haka mutane da yawa suke bayyana cewa tabbas a yanzu haka dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna matuƙar ƙoƙari wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Haka zalika kuma suna iya bakin ƙoƙarinsu domin su ga cewa sun kawo ƙarshen su a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda a yanzu haka duk wanda yake bibiyar al'amuran da yake faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar zai san cewa 'yan ta'adda suna matuƙar kawo hari cikin ƙasar Nijar ɗin, kuma burinsu a koda yaushe shine su samu mutane su raba su da duniya. Su kuma dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu burinsu shine su kare lafiyar al'ummar ƙasar Jamhuriyar Nijar. To a halin yanzu Allah ya bawa dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar nasara, kamar yadda za ku ji yadda suka fatattaki 'yan ta'addan a cikin ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Dakarun tsaron Jamhuriyar Nijar na ci gaba da ƙoƙarin ganin bayan 'yan ta'adda da suka addabi wasu sassan ƙasar a baya-bayan nan, sakamakon yadda suka ƙara zafafa hare-hare kan fararen hula. Wakilinmu na Tawa, Iso Mamman, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A 'yan watannin baya-bayan nan da rundunar tsaron ƙasar na bayyana sakamakon nasarorin da dakarun ƙasar ke samu kusan kowane lokaci suka yi arangama da 'yan ta'addan, sakamakon wani sabon salon yaƙin da suka amfani da shi a filin daga, inda a yanzu sabanin can baya da sojojin ke kasancewa cikin shirin kariya ga harin da ake iya kayan musu, a yanzu su ne ke farautar 'yan ta'addan sako-sako tare da kaiwa sansanonin su farmaki ko kuma su yi arangama a yayin sintirin da suke yi. To sai dai kuma wannan ya janyo bacin ran 'yan ta'addan, inda suke aukawa fararen hula waɗanda ba su san hawa balle sauka. Na baya bayan nan ma su ne wasu fararen fulan da gwamnatin ta sanar an hallaka a yankin Tilaberi, alamar da ke tabbatar da tsoro da fargaba sun canza guri, in ji Alhaji Hashim Muhammadu da ke magana a matsayinsa na ɗan ƙasa.
Nijar yanzu alhamdulillahi, sojojinmu Allah ya ba su ƙwarin gwiwa, yanzu su ne ke biɗa 'yan ta'adda. Su kuma 'yan ta'adda aka ana kama su ana kai musu farmaki akai akai, sai suna ganin kamar farar hula ta faɗa ma sojoji inda suke, alhali su soji Yanzu kayan aiki gare su na hango duk inda maƙiyin ƙasa shike, sai su tar horar hula su kashe horar hula wanda bai ji bai gani ba.
To ko me yasa sai a yanzu ne sojojin suka bijiro da wannan dabarar sabanin can baya? Brigadier Habibu Kakale, wani tsohon soji mai ritaya, ya ce da dalili.
Da soja nan an samu su ligizami ne, ba a bar su ba su ta shi aikin su. To yanzu kuma su sun ɗauki suna da kaya, an ba su kaya. Mina hakan masu ba su rahoto to babu. Dama su ne gaba da rahoto su ce ga soja ga su ga su. Dama soji wace a bar shi ta shi ma shi bai ba a iske shi ba. Kuma surtu lambobin nan da an ka ba da, lamba 3 na fan, na gendarmerie da na police. Ga sai su aza kamar mutanen gari ne ga faɗa ma soja. A lokacin soja suna yawo ne patrol suka ko ina suna yawatawa. Kuma ga vector aerian suna yi. Waɗancan kuma na kama yan uwa na yanzu sun rasa inda za su yi.
To sai dai ga masu tunanin ko hakan zai ƙara jefa fararen hula cikin haɗari, mun kai Ahmadu, ɗan jarida mai sharhi akan al'amuran tsaro, ya ce.
Kaga akwai jirage marasa matuƙi kamar wanda ake ce ma drone, akwai kuma satellite na surveillance. Kaga akwai abubuwa na'urori da dama na zamani na tsaro bisa ga harka security. Yau sai a ce gaskiya ana nan ga samun nasara.
To kowane sabon salo ne kuma sojojin za su bijiro da shi wajen kare al'ummar daga ramuwar gayyan 'yan ta'adda? Abbas Bawa, wani tsohon jami'in gwamnati, ya ce lugudan wutar da ake musu, ya ce ita ce kawai ke mafita.
Zama a ce wai a zamna a yi tattauna ɗan ta'adda saboda a yi sulhu, wannan ba ta taso ba ga jami'an tsaro. Ba su tattauna da ɗan terrorist da ɗan ta'adda, sai dai in shi ya kawo kan shi.
Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To daga
Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi masu albarka, kuna sauraron gwaggwaban nasara wadda jami'an tsaronmu masu albarka Allah yake ba su a filin daga na fatattakar wato 'yan ta'adda da ta'addanci. To Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafe su, da izinin Allah Nijar ita ce mai nasara. Kafin mu shiga a cikin bayani, jiya mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya ja zamani, Allah ya taimake sa, ya bayyana ya yi bayani wato 17 ga wata na 12, kuma ya zayyano abubuwa masu muhimmanci waɗanda mutane da yawa al'umma a cikin duniya na ga su yi ta postin kin wannan discours nasa. Kai, masha Allah. Wallahi mutane da yawa waɗanda ba 'yan Nijar ba, waɗanda ko Hausa ba su ji, su yi posting sun saurari magungunan da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi. To Allah ya taimake mu, ya taimaki ƙasar Nijar. Dama su jami'an tsaron mu masu albarka, duk wanda a ɗan Nijar ya san matsayin jami'an tsaron Nijar, mutane ne masu kishi, mutane ne masu ƙawazuci game da gwagwarmaya don kare haƙƙin ƙasar Nijar da talakawa. Kamar da wanga bawa Allah na ƙarshe ya ce ai linzami na aka musu, aka riƙe su, aka hana musu, 'yan siyasa suka tattare su, aka haɗa kai tare da turawan mulkin mallaka, ana ba da ransa makin duk inda jami'an tsaron mu za su tafiya sai a ce ga sunan sun bulla wuri kaza, 'yan ta'adda sai su tare su su yi musu kwanton ɓauna. Yaushe marabinka da ka ji haka? Yaushe marabinka? Nijar sabuwa kenan ake ciki. To Allah ya taimake mu. Saboda haka wannan shine ke nuna ƙasar Nijar ta hau bisa ga turba madaidaiciya. Ka duba tun daga diskurkin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, yana nuna maka cewa Nijar sabuwa ce. Ka taɓa ji irin wannan diskur an fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim? Ka taɓa ji haka a tarihin Nijar? Wannan shi na ke nuna maka Nijar sabuwa ce, ba Nijar kin da ka baro a baya ce ba. Muna neman tsare Allah daga shaiɗan jefaffe daga rahama Allah. Mun fara da suna Allah mai rahama mai jin kai. Kai yanzu saboda girma Allah, ka taɓa jin wani shugaba a Nijar wanda ya taɓa faɗi wa'annan kalmomi masu tsada, wanda duk ya yi wannan Allah maɗaukakin sarki zai shiga a cikin al'amuransa? Shi yasa kaga ƙasar Nijar ko da wani lokaci take ci gaba, saboda wa'annan bayan Allah na wa'anda suka dogara da Allah, suka raida babu mai yi sai Allah, suka raida babu wanda ya isa ya yi in ba Allah ba. Su yarda Allah shine Allah, duk abin da ba Allah ba ba Allah na ba, kuma bai taɓa zama Allah har abada. Saboda haka kaga ƙasar Nijar ko da wani lokaci tana cin nasara.
To Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka karfafe sa, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, domin mutane da yawa daga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar suna farin ciki da irin gagarumar nasarar da dakarun sojojin ƙasar Nijar suka samu a kan 'yan ta'adda, wanda duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar jamhuriyar Nijar zai san cewa a halin yanzu tabbas ya kamata a jinjina wa dakarun sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar. Ba don komai ba illa irin fafutukar da suke a kodayaushe domin ganin cewa sun kare lafiyar mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar. Haka zalika talakawan ciki a halin yanzu su ma sun tabbatar da cewa dakarun sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar suna iya bakin ƙoƙarinsu, ba don komai ba illa su ga cewa sun kare lafiyar al'ummar ƙasar Nijar ɗin, kuma hakan yana ta tabbata a kodayaushe. Muna fatan Allah ya ci gaba da bawa dakarun sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar nasara a kodayaushe domin su kare lafiyar al'umma. Domin a yanzu haka tabbas ya kamata a ce duk wanda yake bibiyar al'amuran da yake faruwa a yanzu haka zai ga cewa tabbas ƙasar jamhuriyar Nijar ƙoƙarinta shi ne a kodayaushe ta ga cewa ta samu ci gaba. Haka zalika su kuma 'yan ta'adda burinsu a kodayaushe shi ne su ga cewa sun kawo ƙarshen 'yan ta'adda a kodayaushe. To mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Ka dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.